Ashe akwai hikima game da arziki da ake bayarwa. Akwai hikima. Idan kaga ka samu arziki, kar ka ɗauka Allah ya baka ne kawai. Allah maɗaukaki ya baka ne saboda me? Saboda masu rauni. Saboda masu rauni. Manzon Allah yana cewa, akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda annabi yake cewa inna lillahi ibadan ikhtassahum min ni'ami limanafi'il ibadi. Allah yana da wasu bayi da Allah ya ɗauki arziki ya ba su, ya ba su arzikin ne don bayinsa su amfana. Wato Allah yana hikima, maimakon a gari Allah ya ba mu kowa arziki, a'a, idan aka yi haka tsarin duniya zai lalace. Sai Allah ya zaɓi wasu a garin sai ya ba su arziki, ba wai nasu ba ne, arzikin ajiya ne, na waye? Na mutanen garin ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Yuqirruhum fiha ma bazaluha. Manzon Allah ya ce idan suna bayar da dukiyan, sai kaga dukiyan na ta ƙaruwa idan suna bayarwa. Saboda haka wancan unguwa tana buƙatar masallaci, an je an gina. A wannan malami yana buƙatar a gina mai makaranta. A wannan unguwa tana buƙatar a tona mata rijiya. Sai suna ta hidima ma wannan garin da dukiyar. Manzon Allah ya ce to sai kaga tana ta ƙaruwa. Manzon Allah ya ce yuqirruha ma bazaluha, yuqirruhum fiha ma bazaluha. Allah yana tabbatar musu da wannan dukiya idan suna bayarwa. Sai annabi ya ce fa'iza mana'uha, idan sun ki bayarwan fa, naza'aha minhum, sai Allah ya karɓa dukiyan daga wajensu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya maida wannan dukiya ga wasu. Sau nawa ne zaka samu a gari da can mutum yana da arziki, daga baya talauci? Wanda ake ganin talaka ne sai kaga Allah ya ɗaga shi ya bashi dukiya. To wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Kuma hadisin nan ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 692.